يقول راجي رحمة الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka saba gabatar da darasi a wannan shafi namu mai albarka, mun ɗauka lokaci ba mu ainihin sauke karatu ba, ‘yan uwa suna ta muradi, to kuma duk da cewa wannan laifi zan ce yana kan mai ɗauka ne, ba kan ni mai ba da abin da ya samu ba. So a taƙaice mun tsaya a darasi na 19 ne, mun tsaya a maddul lazimul kalimiyyul musaqqal. Yau insha Allahu za mu ɗaura karatunmu a darasi na 20, almaddul lazimul mukhaffaful kalimiyyu insha Allahu ta'ala. Ba da tsawaita dogon bayani ba, kamar yadda ya gabata, ina ba ma 'yan uwa haƙuri a bisa jinkiri da aka samu, kuma wannan ya kasance ne dangane da mu ɗin yadda ya ɗauki abin. Halayenmu na 'yan Najeriya sai an dinga haƙuri da mu insha Allah, amma a yi mana afuwa. A taƙaice insha Allah almaddul lazimul kalimi, almaddul lazimul mukhaffaful kalimi. Malam yake cewa almaddul lazimul kalimi, almaddul lazimul mukhaffaful kalimi wa huwa an yakuna ba'da harfil maddi harfun sakin. Shine yake kasancewa bayan an samu harafi, an samu madda bayan shi, sannan sai a samu harfin sakin. Wa huwa an yakuna ba'da harfil maddi harfun sakin. Wato bayan samu harfi na madda, ga harafi na madda ya kasance, to bayan sai a samu harfi sakin. Nahwu, kamar yadda ya zo misali a cikin suratu Yunus, inda yake cewa a, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ana. To wannan guraren za a ja madda ne gwargwadon harka shida. Fi mawdi'aini min surati Yunus, a cikin surati Yunus ma ya zo guri biyu ne. Wa miqdari maddihi sittu harakati, gwargwadon madda da za a ja shine za a ja, za a yi musu, za a ƙidanya harka guda shida. Wannan shine ake kira da maddul lazimul mukhaffaful kalimi, ko kace maddul lazimul kalimiyul mukhaffaf, duk wanda ka kira shi yayi. Insha Allah ba tare da tsawaita ba, wannan shine iya darasin da za mu tsaya. In Allah ya kai mu haɗuwa na gaba sai mu tashi akan darasi na 21, shine maddul lazimul muthaqqalul harfi insha Allah, saboda yanayin shi kuma yana da ɗan yawa, yana da faɗin bayanai, to shi yasa za mu taƙaita karatun a haka. Assalamu alaikum warahmatullah.